إلهي إن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع.
Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa da tashar HK Online TV. Wakilan HK Online TV sun garzaya a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina domin kawo muku cikakken rahoto dangane da ambaliyar ruwa wadda ta shafe rayuka sama da 54 da asarar gidaje da asarar kayan masarufi. A ranar Lahadi 15 ga watan 6 shekara 2018, mutanen garin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da ambaliyar ruwa, wanda an fara ruwan da misalin ƙarfe 10:30 na dare, wanda wannan ruwa ya yi sanadiyar asarar dukiyoyi da rayuka, wanda ana kiyasta akalla mutane 54 ne suka rasa rayukansu, duk da bincike bai bayyana ingancin samun adadin yawan mutanen da ba a kawo gawawakinsu ba, amma har yanzu akwai mutanen da an neme su an rasa su. Za ku ji irin tattaunawar da wakilan HK Online TV suka yi da wanda wannan musiba ta shafa. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka gani, wannan gari ne na Jibiya, a inda wannan ambaliya ta ruwa ta tafi da gidajen mutane kuma ta ci rayukan mutane, yadda za ku gani. Insha Allah, masu kallon mu, wa'annan suna ɗaya daga cikin gidajen da wannan ambaliyar ruwa ta tafi da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza musu, ya kawo musu ɗauki. Wannan annoba da ta faru, Allah subhanahu wa ta'ala ya takaita ta a haka.
Nan suna.
Da shi sakamakon wanda aka yi jiya tsakar dare. Malam, ko me zaka ce game da abin da ya faru jiya?
To, ruwa dai ne, abu ne daga Allah ne. Muna dai zaune dai, ni dai ina lazumi. Misalin 11 na dare ruwan nan suka zo mana. To, muna nan dai har zuwa 11:45. Na ga ruwan nan dai ba su ɗaga ba. Na hito na duba magujin ruwa na, sai na ji ba su fara shigowa ba. Sai na ce ma iyali na kawai su tashi mu hita daga cikin gidan nan. To, mun tashi, ina hidda wasu, ita da wannan ita ke wannan ɗakin, ashe ta dawo nan cikin ɗaki da ita da yaranta. To shikenan, sai muka hita da su, sai muka bar. Muna dawowa ina neman ta, sai aka ce ma ai tana nan. Ni zo ni kira, ni kira, kuma gidan bai shigowa. To shine dai daga baya shi wannan makoci na tashi katanga da ta zube nan, sai ya tsallako ya hasko, sai ya ganta nan zaune bisa abin nan. To ita wannan yarinya wadda ta rasu a nan ma aka tono ta. To shine tana riƙe da ita, ruwan suka kai ga abin nan ɗinta. To shine sai ta saki mahaifiyarta ta ce, "Allah mama ki yahe mani." To sai ruwan suka jawo ta haka. Kuma ta ce ita ma ga tana tana jiran lokaci. To ashe lokacin da ta zo sai ruwan suka yi haka ɗin, wannan katanga ta tsakiya sai ta faɗo mata. Mun zata ma ruwan ma sun wuce da ita. To ka ji dai abin da
Yanzu wannan ramin kenan?
Nan aka tono ta.
nan Mace ita yarinya kace aka tono nan.
Nan bisa wannan sama, eh, nan aka tono ta, eh.
Allah ya shi rayuwarta.
Nan Allah ya shi rayuwarta.
Sauran da Allah ya fidda su.
Dan lafiya lau.
Ubangiji Allah ya gafarta mata.
To, Malama Harira, ga mu a wannan gari na Jibiya, muna jajanta mai kan wannan al'amari da ya faru.
Muna Godiya da zuwanku, kuma mun gamsu da zuwanku.
Mana bayani.
A taruwar da muka yi nan, mata ne da 'ya'yanmu, ibtila'i ya cimma mu wanda muka kasa hidda kanmu. Muna kallon kyaure, muna cicciɓar shi da hannu da ƙarhinmu da Allah ya ba mu, mazanmu na taimaka mamu, ga 'ya'yayenmu a bisa jikinmu, wasu kan katanga. A rayuwa muna kallon bala'in da ba mu san adadin yadda Allah ya ɗoro shi ba, sai muka sa hannu muka rungume shi da hannu biyu a rayuwarmu. Mata na jajircewa da kansu, suna haɗuwa, suna tashi, suna taimakon juna a rayuwa.
Misalin ƙarfe nawa aka fara ruwa?
Mun fara ruwa da ƙarfe 11:40.
Ke wani irin hali kika kasance a lokacin?
Ina kwance, mata na kwance da 'ya'yayensu, ruwa suka dinga sama da mu. Suna lilo da mu, 'ya'ya na kuwa, muna ɗaukar su a rayuwa. Mazanmu na kawo mamu ɗauki, suna kai ma dangi, suna kawo mamu ɗauki a rayuwarmu. Gashi muna neman ceto. Ƙohohinmu sun daɗe a rayuwarmu. Allah muke kira da ya taimake mu. To muna neman taimako ga attajiranmu da masu kuɗinmu da masu mulkinmu da shugabanninmu su taimaka mamu. Ga munan 'yan uwanmu mata
Akwai 'yan uwanku mata mawadata, su wani kira zaki?
'Yan uwanmu mata, ku dibe mu da idon rahama. Mun sha wahala. A rayuwata ina da ciwo na, ina da shi a ƙuguna. Matan da suka taru nan ban san adadin rauninnukan da ke da su ba, amma bala'i ya sa mun yi tsaye da rai.
Ya aka kuka fito daga
A tsakani ga Allah mun ɓamɓari gidaje. Maza suka taimaka ta katangu suna zuba suna hidda mu da mu da 'ya'yayenmu.
Kina da 'ya'ya ke?
Ina da ɗa biyar.
To su yaran naki ya suka kasance?
Ƙasan katanga ke yankewa, ruwa ke yanka katanga ta bado cikin gidaje. Ina waje ni da mai gidana, mun zo mu ga ruwa na shiga cikin gida daga waje. Kawai sai na ji ɗiyana sun kumtsa ƙara, koma da za ni sai ɗaki ya rufe. Ruwa sun yi rabin ɗaki. Cewa suke, "Mama, ki taimake mu." To mafi yawancin mata a haka muka taso. Muna ganin ibtila'in rayuwa, ba mai kallon wata, kowa ta tata take yi. Idan ka ga wata ta taimaka, to ta kuɓutar da zuri'arta, sai ta zo ta taimake ki. Idan ta ga za ta halaka, sai ta ja baya. Haka muka yi wannan rayuwar. Wallahi, wallahi, macen da ke da ciwo a yanzu ba ta da adadi.
Akwai wani tallafi da ya zo muku ko na magani?
Muna da matsala ba abin da ya zo mamu. Muna da matsala.
Amma mai girma gwamnan jihar Katsina ai ya kawo ziyara.
Ya zo ka nan Jibiya.
Eh, masha Allah.
Masha Allahu, ya zo.
To wani kira zaki gare shi kan taimakon da ya ce zai yi?
Kan taimakon da zai yi mama, don Allah ya ba da a hannu na gari wanda zai mama adalci a rayuwa, ya taimaka mamu. Gidajenmu sun baje, 'ya'yanmu sun gudu, ɗiya na riƙe uwarta, tana touching ɗin uwarta, uwarta na touching ɗinta, ruwa suka yi gaba da ita. Ɗiya kan katifa, ruwa na haka da su, ruwa sun yi gaba da su. Namiji ya te ceton rai, an yi gaba da shi, gawa ta buge ka ta wuce a rayuwa. Ba mu taɓa ganin bala'i irin wannan shekara ba a nan garin.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta, mun gode, Allah ya saka.
Mun gode, Allah ya sa a dace.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Amma ba'd. Watakan jiya misalin ƙarfe 10:30 muna kwance a gidajenmu na dare. To Allah subhanahu wa ta'ala sai da shi da ruwan sama. Ana cikin ruwan sama da kamar da bakin kwarya. To Allah da ikon sa ruwan saman nan a tilta an kai 2 hours ana yin shi. Kuma ruwan nan, domin Allah, tun da ake rayuwa ta ni dai at least na kai 45 years. Amma ban taba ganin, tun a last time ban taba ganin ruwa wanda ya tayar min da hankali. Ban taba ganin ruwa irin wannan ba. To amma Allah da ikon sa ni dai ina cikin gidana lokacin da tashi, mata na biyu, ‘ya'ya na 10. Zuwa gida sai ruwa ya banko gida. Don ruwan nan a taƙaice ya kawo min bakin wuya. Dan Allah ya taimake ni da yake ba ƙarar kwana ba rabon wahala. Allah ya taimake ni da dai dan taimakon Allah na samu da iya ruwa dai na samu ko ‘ya'yana da iyalaina a kafaɗa, na samu na kai su can Eh, a cikin ruwa.
cikin ruwa.
Na kai su akan tudu. To in dawo zan shiga gidana, sai take gidana tankam da ruwa. To Allah da ikon sa na ga ba zai shigu ba.
Cikin ɗakuna suka shiga.
Muka daidai muna ta addu'a. Jama'a dai alhamdulillah, gaskiya matasan Jibiya sun ba mu gudunmuwa. Dan jiya misalin ƙarfe, tun daga ƙarfe 10 na dare har abin da ya kai kusan safiya, kai a takaicen har yanzu magana da ke ba wanda ya nutsa a cikin, saboda mutum ganin ibtila'i irin wannan ba. To amma Allah da ikon sa an yi.
Akan makalla, yanzu nan ba gidajen ku gaba ɗaya su rushe nan wuri?
Ai duk wanda ka gani nan gurin, duk wanda ka gani nan, duk wanda ka gani nan gurin, wallahi lalura ta kawo shi. Ba wani, duk gidajen sun yi kwanta daga wanda ya rasa rai. Ni in takaita maka gidana, wallahi tallahi wannan kama da gani a jikina, makoci na ya bani shi. Na rasa
Duka da abincin da suturar 'ya'yan da kayan ɗakin matana da mashin ɗina da dabbobina da abinci na duka sun ruwa.
Yanzu akwai wani tallafi da har zo muku daga ko masu hannu da shuni ko gwamnati ko wani?
To alhamdulillah, a ɗazu dai mai girma gwamna Allah ya sa ya zo ya kuma ziyarci inda wannan ibtila'i namu ya auku, kuma ya ɗan zazzagaya kuma ya nuna damuwarsa a kai. Amma a taƙaice ya ba da announcement cewa da Allah masu unguwanninmu su yi ƙoƙari su tare su yi kuma a cikin wannan mazauni da kake gani a cikin wannan firamare. So yanzu da matayenmu da 'ya'yanmu duk kamar da ka gani a nan muna nan zaune. Amma domin Allah ba wani wanda zai koma gidansa, wani ma gidan nasu ni kima ta ganin gidaje na da makota na gabaki da at least unguwan rukunin unguwan akwai gida ya faɗari, amma gabaki ɗaya ya yi kwanta.
In kana da estimate mutanen da suka ɓace ba a gansu ba ko wanda suka rasu?
To
Ko yawan gidan da ya rushe gaba ɗaya?
a taƙaice dai Akwai mutane kusan mutum 60 wanda a taƙaice yanzu an yi jana'izar kusan 35, amma akwai kusan mutum 20 suna nan tsallakai mun Nijar rafin nan na Madarunfa. Ana ta tunanin ana ba da announcement wanda ya gabe dan uwansa ba to ya je ya ɗauko dan uwansa, idan ya gane shi ya zo a jana'izarsa. Sannan magana dukiya da motoci da gidaje, duk wanda ka gani nan ruwa ya auga wasu.
Idan wata ƙungiya ta taimaka maku ko wani, ya za a samu da za a tallafa muku, waye za a ba abin da zo muku?
To alhamdulillah. To kamar yadda ka faɗa ɗin nan, kamar yadda gama ɗin nan, akwai na gaba da mu kuma akwai masu adalci. To alhamdulillah, ko yanzu idan an yi ne taimaka mana, to akwai waɗanda memba namu inda suke shugabanninmu da iyayenmu duk gasan da malamanmu wanda abin da ya shafa.
Yanzu har kun haɗa shugaba wanda in aka bashi ya san yawan mutanen da suka samu ibtila'in gaba ɗaya area?
Kwarai kuwa. Kwarai ku akwai shi.
Dan akwai wata uba ka ce wurin gida tara.
Kwarai.
Kun san Sunan unguwar ne.
Tara. At least kaga akwai mai kwari, akwai mai kwari, Akwai mai kwari, akwai takare, akwai takare sabuwa, akwai takare tsohuwa.
Ya wai sunan unguwar ne.
Ni kuma na cikin takare tsohuwa ne. Kuma akwai kuma dan tudu.
To yanzu an ɗauki sunayen wanda abin ya sama ne?
Eh, yanzu ina zuwa.
Dan akwai wasu da muka ga hira da su can, su ba su ma san an ce a dawo nan ba. Shin sanarwar ta kai ko ina ko?
To yanzu duk sanarwar ta ba da kowa, kowa yana zuwa. Wadan wasu daga baya suna zuwa ana list ɗinsu. To amma a taƙaice mu ba wanda muka gani a nan har yanzu. Nan akwai wanda ni magana da ke maka ma yanzu, wallahi ko yunwa bana ji, ban karya kuma bana jin yunwa kwata kwata saboda cikin wannan yanayi da Allah ya jarabce mu. To amma akwai dan majalisa mai wakiltar Kaita da Abuja, Salisu, to ya zo ya dan yi mana maganar jawabi cewa zai taimaka da miliyan 1. Wannan kai ne miliyan 1 dai an san shi ta kyauta ba za a abin nan, amma miliyan 1 me za ta yi wa taron nan? A tisa akwai mutum kusan sama da 500 a taƙaice. Matan mu ma sun kai 400, mu kuma yanzu za mu kai kusan 600. Kaga haka za a samu miliyan 1. To miliyan 1 me za ta yi mana?
To da kira gare ka da sauran masu hannu da shuni da masu rikon siyasa irin shi.
To alhamdulillah, ina kira ga masu hannu da shuni, dan Allah dan Annabi, da 'yan siyasa da su kansu masu ragama mulki da take ƙarƙashin mu, in har za su yi mana taimako a cikin yanayin da muka samu kanmu a cikin wannan gari namu mai albarka, Jibiya Local Government, to dan Allah dan Annabi shugabanninmu, in dai har za su taimaka mana taimako, dan Allah za su yi, ba dan son zuciyarsu ba, dan siyasa ba, to su yi mana abin da bakin gwargwado za su taimaka mana, musan sun taimaka mana.
Kuma ka a ba a
Aka ba man ya hana mu.
Kuma idan za su ba mu taimakon nan, to dan Allah in za su samu taimakon nan, to samu masu imani ya kasance taimakon nan ya samu gare mu.
Yanzu dai dukkan abin da ga mun zo da shugaban karamar hukuma yanzu na dukkan maganganun yadda za a taimaki wayannan al'umma aiki, saboda abu ne ya riga ya zo ba. Mai girma gwamna ya zo ya gabatar da cewa nan da ƙarfe 4, misalin ƙarfe 12, ya ce nan da ƙarfe 4 yana so a kai mai list na abubuwan da ya kamata a tallafa da su daga yau, abin da ya hali ya har zuwa ga an mai da sabbin sun Allah ya. To shine muka zauna aka yi list ɗin abubuwan da ya kamata yanzu a kawo masu: su abinci, shinkafa, taliya, wake, manja, olga, sabulun wanka, omo da bokitai na wanka da ruwan da za a kawo da shafi a wuta da sauran abubuwa dai daban-daban wanda ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba.
Yanzu abin an ce ya faru tun jiya da daddare har zuwa yanzu da muke. Akwai tallafi da ya fara zuwa ko da na magani ne na waɗannan bayan Allah?
Ya, akwai tallafin da ya zo tun daga ayyukan kusa sunan sun zo lokacin da abubuwan nan suka faru, Ba da tallafi yadda ya kamata.
Wannan shine kwamitin duba casualties, wannan su ne wanda suka mutu, wannan su ne abin da aka rasa, wannan abin da za a kawo, duka muna da wannan kwamiti. Idan yanzu misali ni a karan kaina na ce muku muna da gawawwaki kaza, muna da casualties kaza, muna da wanda suka rasa abu kaza, kaga ba a tattara abubuwan da ya kamata su za mu yi magana da su ba. Shi ne ba mu so mu samu kuma maganar
Yanzu ba ku da official figure na rayukan da aka rasa da gidajen da suka rushe?
Har yanzu ana kawo mu cases ɗin an tono gawawwaki. Kaga yanzu idan muka ce muna da adadin kaza, akwai tallafi da ya fara zuwa.
To yanzu akwai wani tallafi da ya fara zo masu?
Irin magunguna haka fa?
Sannan kuma magani bai zo ba, muna dai jira. Saboda ai camp ɗin yanzu nan wani bawan Allah ne ya ba da tallafi na kuɗi wanda ina can aka zo aka same ni ma aka faɗa mani, amma akwai wanda abun ya rataya akan su ma za su zan haɗa ka da su kai su maka cikakken bayani akan abin insha Allah.
Tallafi wani iri ya zo? Nawa?
Ba ka da matsala wannan Allah su.
Da kuka gani masu kallon mu da sauraron mu, wa'annan su ne 'yan Red Cross wannan ƙaramar hukuma ta Jibiya, kuma kusan sun kasance a wannan wuri tun lokacin da abin ke faruwa, suna ba da taimako kamar yadda muka gani.
Su ba da taimakon farko.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa wannan makaranta ta firamare a cikin ƙaramar hukumar Jibiya. A yanzu haka muna tare da mai girma sarkin Arewa, wanda hakimin Jibiya, wanda tun da abin nan ya faru yana ta ƙoƙarin ganin cewa an taimaka ma wa'annan bayan Allah da ambaliyar ruwa ta fuska. Ranka ya barka da Allah shi kowane ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan lamari da
Ƙwarai, lafiya. To alhamdulillah, kamar yadda ina kun je wurin kun gani, abu ne dai Allah ya kawo shi, ya riga ya faru. Saboda kuma da abin za mu yi addu'a ta ƙara faruwar wannan a nan gaba. So Allah ya kare mu, Allah ya hana lamari sake faruwa a nan gaba.
Amin, amin, amin.
Kun ga mutanen mu dai suna cikin wani hali, mutanen mu sukan nemi taimako
Ƙwarai da gaske.
ana buƙatar ruwa, ana buƙatar abin da za a ci da abubuwa da kuma zai wannan shi ne zan kira ga al'umma da za a hali kuma su riƙe yin shi.
Kowace tsari aka yi dangane da ba taimako ga su waɗanda
Alhamdulillah, kamar da ka sani yanzu daga sakatariya ne yanzu na mai tsare tsare, mun sa mutane wanda za su da abincin da za a bayar da abin da za ta faru da an shirya mutane za su rarraba wanda za su dafa da abin da ya kamata yi, mun tsara yana za a zo a ware girme in Allah ya yarda. Insha Allah. Masha Allah.
Yanzu idan ana so a.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan waɗanda suka rasa rayuka, waɗanda kuma gidajen suka rushe da sauran waɗanda wannan musiba ta shafa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masu ɗauki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي وأنت مناجاتي الخفية تسمع. إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي وأنت مناجاتي الخفية تسمع.